Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shi a taƙaice ne da dangane da sirrin kwaɓa zuma tare da man na'ana'a, wato sirrin da ke cikin haɗa zuma musamman farar saƙa mai kyau da kuma man na'ana'a. Duk wanda yake so ya samu kyan fata da kuma ainihin kyan fuska, wato ba kyau irin na kwailin ko kuma na bleaching ba, in dai kyan fuska kake da buƙata ko ke da buƙata ko kyan fata jiki, to mutum ya sami zumansa kyakkyawa farar saƙa, sannan sai ya samu na'ana'arsa. Idan ya same su sai ya kwaɓa su, bayan ya kwaɓa su sai ya rinka shafawa a inda yake son fatar tasa ta yi masa kyau, a fuskarsa ne ko a hannunsa ko a ƙafarsa ko a jikinsa. So da yardar Allah inda ya juri yin haka zai ga abin mamaki, zai kuma sha mamaki da yardar Ubangiji. Da fatan za a rinka gwada masu sauraro. Za mu maimaita wannan shiri don fa'idantuwar mu. Wato wanda yake son kyan fata ko kyan fuska, to sai ya samu zuma farar saƙa mai kyau, ya kuma sami na'ana'a, man na'ana'a, sai ya gauraya su, sai ya rinka yin amfani da su, su zama su ne man shafawarsa. So insha Allahu zai samu kyan jiki da kyan fuska. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.